Tsayi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Bayan gaisuwar addinin Musulunci, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddare mu da dawowa a wannan masallaci namu, wurin da muka saba gudanar da da'awa, masallacin da ake karantar da 'ya'yanmu da ƙannanmu da jikoki. Ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta Sokoto ta Arewa, ba don komai ba sai don faɗakar da 'yan uwa. Dama manufar wa'azi shine a gudu tare a tsira tare. Wannan shine manufar wa'azi, shine manufar aiko manzanni, shine manufar gargaɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi cewa wanda ya samu zuwa makaranta tai ko majalisa tai ya kwaso ilimi, to shi ko ya isan ma wanda bai zo ba. Domin mi? A gudu tare a tsira tare. To shine manufar wannan ƙungiya, kuma shine manufar duk wata ƙungiya ta ahli sunna mai wa'azi akan alkitabu wa sunna. Yanzu ga munan tare da shugaban sunna Bonfere. Wasu jama'a ne masu wani yare wanda ina ji ne ganewa banyi, shine Zabarmanci. Suka yi wata ƙungiya ta da'awa akan sunna, da ƙungiyarsu da ta Izala sai aka haɗe wuri guda, duk inda suke muna nan, duk inda muke suna nan, domin ciyar da addinin Allah gaba. To duk wata ƙungiya mai kira ga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manufarta shine a gane don a gudu tare a tsira tare. Ayar da Allah ramma ya karanta farko ya faɗakar da mu rayuwar ga ta duniya gaba ɗai, rayuwar ga ta duniya gaba ɗai ba komai bace face lahawun wa la'ibun. Wasa ce irin wagga da 'yan ƙwallo ka yi, su tahi zindir babu tuwahin sallah, a yi shure-shure, a yi tumaye-tumaye, ko 'yan dambe, ko 'yan sharu, ko 'yan kokuwa, ko abin da ya kama da haka. In aka gaji an ka gama sai a dawo ba a samu lada ko guda ba. Ko irin wargin da 'yan yara ka yi, yara lokacin da aka yi ruwan sama misali, ko suka samu yashi an zube, sai su zo ga yashin nan sai su yi ɗakuna, kowa shi na shi ɗaki a gyaggyara. In wani ya taɓa ana bala'i fa, a yi a gama. In aka ƙare can zuwa wani lokaci da sun ɗan fara jin yunwa, wanga da ka faɗa an taɓa mai ɗaki sai ya sa ƙafa ya take abi ne, wanga ya ruguji nashi a yamuce sai a wace. To haka duniya take. Zuwa na aka yi a ɗan gabatar da abin da aka ɗiban ma mutum na rayuwa, da lokacin ya ƙare to koma za a yi inda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don haka ‘yan uwa musulmi, mun ji wa'azi daga ɗaya daga cikin ‘ya'ya matasa kuma masu wa'azi a wannan jiha, Daraktan da'awa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Sokoto ta Arewa, shi Malam Buhari Ibrahim Bazza, ya yi muna wa'azi mai ratsa zuciya, amma zuciya tsirarriya, mai ratsa ƙwaƙwalwa, amma ƙwaƙwalwa ta mai natsuwa. Bayan ya gama, aka sa wani ɗan mushima. Za ku yi mamaki na ce ɗanmu, kun ga mutum gijim da geme da kamala ga ilimi, ba ina nufin wajen ilimi ba, wajen shekaru nika ne. Shine Malam Abdulrahman Sani Mai Tawul, shine mataimakin shugaban ko daraktan da'awa na jihar Sokoto, in ban manta ba, ko in mai sai wajen kwamitin zakka na jihar Sokoto ko ina da shi. Ɗaya daga cikin masu wa'azi a wannan jiha, birni da saƙo, shi ma ya yi muna wa'azi cikin hikima, cikin ruwan sanyi mai ratsa zuciya. To wannan shine aikin Izala, kamar yadda ɗan Fodiyo yake faɗa, hadisi da ƙur'an kuna ji zumaina da ijma'u su uku ɗai abokina. Yace da hadisi da ƙur'ani kuna ji zumaina, su wane ne zuman ɗan Fodiyo? Su ne musulmi, da Hillani da Hausawa da Zabarmawa da Buzaye da Torankawa da Yarbawa da kowa, inda musulmi ne to zuman ɗan Fodiyo ne. Ba yana nufin zumansa na jini ɗai ba, duka zumai ne muke musulmi. Ya ce kuna ji zumaina, hadisi da ƙur'an da hadisi, inda hadisin nan ya inganta sanadan wa matanan da ƙur'ani, ya ce da ijma'u da ijma'in malamai, ya ce to su uku ɗai abokina. Malamai sun ƙara da ƙiyasi, amma ƙiyasi sahihi. Akwai ƙiyasi baɗini, to ƙiyasi sahihi ya shiga, amma ɗan Huɗu ya ɗauki jigajigan ƙur'ani da sunna da kuma ijma'in malamai, ya ce su ɗaya uku aboki ne. To ita ma ƙungiyar Izala, ƙur'ani, sunna da ijma'i, in dai aka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, malaman sunna magabata sun yi ijma'i akan mas'ala, to tun kamin kafa Izala shi affatawatta, da aka kafa ta shi affatawatta, in ma za ta ƙare wasu sun ka zo baya shi affatawatta, kuma shi an matsayinta, kuma shi a hanyarta. Sai na sa ƙungiyar Izala ta zama uwa ta ƙungiyoyin ahli sunna na Afirka, kai na duniya ma, saboda ƙur'ani da sunna ba ƙungiya guda ɗaya ka aiki da shi ba, ƙungiyoyi ne daban-daban. To duka ƙungiya ta haɗe, musamman ƙarƙashin jagorancin shugaba al-imam al-doktor Sheikh Abdullahi Balalau. Duk wani ɗalibi, duk wani mai da'awa akan sunna ya jayo shi, Izala ya kai ba Izala ya kai ba, ya jayo shi a tahi tare. In dai ƙur'anin gana sunna gace, kira ne zuwa ga ɗa'a da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a ta yi tare, banda 'yan Shi'a da matara kama da su. Don haka 'yan uwa musulmi, mutane wannan area, to wannan shi ne aikin Izala, a karantar da kai gaskiya, a fassara maka aya Alkur'ani, a yi maka bayanin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba don a yabi malamin da ya yi bayani ba, ba don wani abu ba, don ka karu shi ma ya karu, in ka karu shi ma ya karu, kai ko baka karu ba shi ya karu, inda ya isar bisa ga ikhlasi, Allah zai ba shi lada. Da wannan nake son karanta mana wasu ayoyi, ɗaya, biyu zuwa uku, sai mu ɗan yi takaitaccen bayani bisa ga bayanin da malamai suka yi muna. Al'adar mu ni da malam mun yi son duk inda muka zo wa'azi, in dai ga matasa mu bar su kawai su yi wa'azin.
Amma kasancewar Malam Khamisu shine mai masaukin baki, da haka maganar sashi wa'azi bata taso ba, sai dai ya ta kawo kaya. Allah ya saka mai da alkhairi. Sai in an zo wani wuri shi kuma ya maye. To wannan shi Allah lura da tassa in tashi in ce wani abu. In dai matasa na cewa to mu alhamdulillah. Alaramma, a koma farkon suratul mu'minun, kaɗan karanta muna wasu ayoyi taƙaitattu mu ji saƙon Ubangijin da ke cikin waɗannan ayoyin. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Na'am.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Sai ya ce
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Na'am.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Na'am.
أولئك هم والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Na'am.
أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Ni kullum na hasan mu tsaya ga Firdausi ɗin nan. Eh, Allah ka ba mu Firdaus. Waɗannan ayoyin a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci aljanna, ya halicci ni'imomi a cikin aljanna, ya sanya kaya na jin daɗi, ina samari, ya sa 'yan mata sakwa-sakwa masu kyau, ba wanda ya taɓa sai kai, na kirki ba masu bakan magana ba. Sadakin tun daga nan duniya ka biya, can ba sadaki za ka biya ba, nan ka biya, aka aje maka, kila za a baka 50 kai ɗai, kuma babu gajiya, babu typhoid, ba malaria, ba hawan jini, ba suga, ba ulcer, ka duk wata damuwa babu, duk wani rikici babu. Maganar ɗatun garin kwaki ta wuce, maganar biɗar ƙamzo gida da gida an gama, maganar fitinar rayuwa babu, maganar ka bi hanya ƙarhe ka za a tare ka an gama. Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwana. Duka duk wata damuwa, ƙila wani ya taɓa haƙƙin kanan, ko ya ci ya shiga gonarka, ko ya nemi yariyar da kaka son ka nema, ko kun taɓa gardama, ko wani abu ya shiga tsakaninku, in an zo can duk wata damuwar da a tsakaninka da wani, duk abin da kaka jin wani ya yi maka, Allah ya ce duk ya ɗebe shi, kowa ya koma ɗan uwan wani. To cikin aljanna duk irin waɗanga ni'imomin, ga tsuntsaye iri daban-daban, ga wildanun mukhalladun, matasa waɗanda hidimar 'yan aljanna ɗaya aikinsu, ga nau'o'in kayayyaki na jin daɗi waɗanga da matashi in ya ga mai baro, irin masu baron nan da ka sa gilas su gyara ko su yi runwa ko sayan abin buɗe baki kai baka biya wacan, sai dai ka tare mai ɗan baron nan mai rubabba ayaba ka ɗan saye ta ₦100 ko 80 ka wuce wancan da baka taɓawa. To ire-iren waɗanda ko kama ƙafarsu waɗanga ba su yi ba, duk abin da kake so kamar yadda annabi ya faɗa cikin aljanna duk ga su.
Cikin aljanna akwai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idanu ba su taɓa gani ba. Duk ganin da idanunka suka yi ma kayan jin daɗi, abubuwa na sha'awa, abubuwa na morewa, kayan maƙulashe, duk abin da idanunka suka gani, baka fara ganin komi ba sai ka zo aljanna. Manzon Allah ya ce akwai abubuwan da kunnin ɗan adam bai taɓa ji ba. Duk labarin da aka faɗi, America, Dubai, Saudiya, Egypt, ina akwai kayan jin daɗi, akwai, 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 akwai. Duk abin da aka faɗi kana ji, to ni'imomin baka ji komi ba sai ka shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce cikin aljannan nan akwai abin da zuciyar ɗan adam ba ta taɓa ɗarsa mai ba. Duk wani abu da haka yanzu ka san kana iya ɗarsa ga ka Dubai, ko ga ka America, ko ga ka Saudiya, ko ga ka Ingila, ko ga ka Germany, ko ga kana ya ɗarsa haka, ko ka ɗarsa ga kanan ka haɗa an yanke maraƙi an yi kaza, duk alhalin zuƙi ce ta mallake don baka ga komi ba, zuciya ta ɗarsa maka. To duk abin da kaka ɗarsawa a ranka na jin daɗi, bari sai an zo aljanna akwai hiye da shi. Duk ire-iren waɗanga da abubuwa Allah ya halatta cikin aljanna, shi da kai ne. Su malamai suka ce shi Allah da kansa da ya ga ni'imar da ke cikin aljanna kuma babu mai ita banda wasu ingozi su ci kuma ba da su ba, matuƙar ba su shigo ba, ba da su ba, ba da su ci kuma ba, ba da su ingozi ba, duk ba da su ba, matuƙar ba su dawo ba, ba da su ba, ku ɗai adda. Allah da kansa ko kuma ita aljannat sai ta ce kai, waɗanga ni'imomin qad aflahal mu'minun. Allah da kansa ya faɗa ko ita aljanna, kamar yadda malamai suka yi bayani. Sai Allah ya ce tabbas haƙiƙa aflahal mu'minun, mu'minai kai, mu'minai sun samu ribanta. Alaramma a dage a ta karatun Alkur'ani. In aka yi haƙuri ba a sa gurin duniya ba, ko aka saki layi aka yi haƙuri, ya ku matasa, aka yi ma sunna hidima, sunna sat, bid'a kuma sam, a riƙe ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to qad aflahal mu'minun. Allah ya ce haƙiƙa muminai sun samu babban rabo, sun ci nasara, sun tsira, sun wuce wanda duk ba su ba. Da haka duk wani mai ma izgili wanda ba mumini ba, ƙyale shi. Wandon ka ɗage ɗage abin ka riƙe, asawaki yi ta yin abinka, azumin Alhamis da Attanin cije ka riƙe, daure karatun Alƙur'ani kuma kai ta basuwa, sunna Annabi ka riƙe jabau, inda ta inganta to riƙe ka yi aiki da ita. Qad aflahal mu'minun. Allah ce haƙiƙa muminai kam masu waɗanga ni'imomin to sun samu ribanta. Shin wai alaramma da duk mutum ya ce suna ne mumini ko da duk ya ce suna ne musulmi shi kenan ya same su, ko akwai wani sharaɗi? Sai Allah ya ce mi?
Alladhina hum fi salatihim khashi'un.
To ku tsaya ku jiya, wanda bai sallah ba da shi ba. Eh, kai wanda baka sallah ba da kai ba. Allah ya kawo sharuɗa, ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Allah ce ɗaya daga cikin siffofin da masu irin waɗannan siffofin ka samu waccan aljannat mai kayan jin daɗi, mai kayan ni'ima, mai kayan ruwa na jin daɗi, zuma ta jin daɗi, madara ta jin daɗi, nau'o'in jin daɗi. Allah ya ce to daga cikin sharaɗin samun su sai allazina hum fi salatihim khashi'un. Banda mai sallallahu akbar akbar, ba da kai ba, ba da kai ba. Allazina hum fi salatihim khashi'un. A cikin wannan aya sai aka hakaito kenan yin khushu'i cikin sallah Akwai lokacin da kake sallah ka tsayu ka dubi alƙibla, duk inda alƙibla take ƙasarku. Don yana yiwa garin mu munan yankin mu ina alƙibla mu take gabas, wasu wurare alƙibla su yamma, wasu wurare kudu take, wasu wurare arewa take. Ya danganta ina suke ga alƙibla, ina suke ga ɗakin Ka'aba. Lokacin da za ka yi sallah za ka tsayu daga cikin khushu'in da za ka yi, ka tsaya kana dubin inda goshinka yake sabka. Wasu ka ce a'a, ka dai dubi tsakanin alƙibla da kuma inda goshinka ka sabka, banda kalle-kalle, banda duk wata yarinya ta biyo tana ɗankwal ɗankwal ka ɗan waiwaya la, banda duk wani ya biyo da wata 'yan mota ka ɗan yi haka, ka ɗan harari motan nan, babu wannan. Kai ina ruwanka da wagga mota tashi, kai da adda na'urori taɓawa ɗaya za ka yi, da ka taɓa sai ka gane ka gidan Malam Abdulrahman, kana ɗan dannawa sai ka ga ka gidan Malam Buhari Ibrahim Bazza, kana danna ka ce ah dattijon nan bari in danna, sai ka danna sai ka isko ka tare da Malam Muhammad Abdullahi Tela. Ashe can da dannawa ɗaya ka kai kaga kanka wani wuri, ina ruwanka da mota wagga da tana iya haci ga hanya. Kai ka zan mai khushu'i wurin sallah. Allazina hum fi salatihim khashi'un, masu khushu'i, kana yin sallah cikin khushu'i. Ya mai ahadar yace idza ataita ila salat fafrig qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka alladhi tusalli liwajhi. In ka zo za ka yi sallah, duk abin da a duniya, duk su dubu, su lantu, su zuma, su madara, su motoci, su makaranta, su tsadan mai, su garin kwaki, su duka kamanta da su. Ka kula da ganawa da Allah wanda don shi kaka sallah, kuma zai baka sakamako in ka tsare. To yana daga cikin khushu'i ka zama mai tsayuwa ka yi sallah yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzon Allah ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi, da ruku'inta, da sujudarta, da ɗaukakowa ga ruku'i, da ɗaukakowa ga sujuda, da tsayuwarta, da karatun da za ka yi, duk ka yi irin yadda aka ruwaito manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin khushu'i. Zuciyarka ta zan baka tunanin kowa sai Allah tabaraka wa ta'ala, baka ganin kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala, baka sanin komi aka yi waje sai abinda kake aikatawa na sallah. In ka zan kana haka, ka kiyaye haka, to ka ɗauki wasu ɓangarori da dama daga cikin waɗanda aka ce mama khushu'i cikin sallah. To in ka mutu cikin wanga halin, to ana sa ran ka samu waɗancan ni'imomi, 'yan matan za a same su. Amma in ka bar sallah, ka tiye ka ƙwallo, an gama azahar ba ka yi azahar ba, ka hito da ɗan guntun wando ka tsallaka, la'asar ba da kai ba, kana can wurin shure-shure, magariba ko da ka dawo ka gaji, watakila wanda ka sallah sai can da daddare ya tashi ya yi azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, watakila ya hada da isha'i. To wacce ana wa sallah haka nan, kai baka da khushu'i, da haka 'yan matan nan an ware su daban, kai ba da kai ba. Allazina hum li salatihim khashi'un, fi salatihim khashi'un, suna masu khushu'i da natsuwa da kamun kai, maza da mata. Sannan daga cikin abin da zai tabbatar da khushu'inka, ka sa sutura wadda musulunci ya ce ka sa. Ke ma hajiya, ke ma malama, ke ma madan, kada ki saki ƙwabri, kada ki saki kusun kafa, kada ki saki wani ɓangare na jikinki, ki zan mai khushu'i. In zane ne ki sake shi sai ya kai ƙasa ya rufe komi, sannan ki lulluɓa wanga. In akwai ƙari ki ƙara, in ma akwai hijabi a sa, in ma akwai niƙabi a gama. Ai sallan nan cikin khushu'i, babu ruwanki da magana adashe, babu ruwanki da wadda ta taho sifa, babu ruwanki da wadda ta taho lalle, babu ruwanki da wadda ta taho kitso, babu ruwanki da wadda ta taho amsa dinki, babu ruwanki da wadda ta taho amsa hulluna. Duk abin da kike ki mai da abin nan ga sallah kawai. To duk wanda ya tsare haka, to yana cikin waɗancan da aka sa ran su shigo cikin wagga ni'imar da Allah da kai ne ya ce mumine sun samu ribanta. Qad aflaha almu'minun Allazina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda suke khushu'i a cikin sallolinsu. Allah ka sa mu yi khushu'i cikin sallolinmu. Allah ka sa sallanmu mu yi ta daidai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, domin idan ka yi sallah yadda ba manzon Allah ya koyar ba, wallahi ka yi aikin banza, wallahi ka yi aikin banza. Da haka duk mai sallah ya yi irin sallah annabi. In ba ka yi irin sallah annabi ba, ɗirkaniya ta kaka yi, ka dai zaka duniya kamar baka zo ba, kamar zuwan kare da aboki. Ko ka zo can ba a baka sakamakon masu sallah. Da haka mu yi sallah irin ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk duniya, duk duniya babu wanda za a ce in ka bi ka tsira sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda za a ce in ka bar shi ka halaka sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka mu tsare sallah tare da khushu'i don mu samu tsira. Ayoyin ga sun kai 9 ko 10, kuma ni ba wa'azi ni zoyi ba, rashin matasa na kusa ya sani ɗanto in ce wani abu. Lokaci ya tahi, don haka zan takaita nan kan waga aya guda da ni ɗan fara fassara ta. Nan zan takaita. Abinda nake roƙo dukkanin al'ummar da suka yi muna hidima na ba mu ruwan sha da sauran kayan maƙulashe, kada ku ce nama muka ce, a mun dai sha ruwa da minerals, kuma malam da sauran yan uwa makwabta sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan aiki da muka yi na da'awa da karantarwa da kira zuwa ga sunna annabi Muhammad, Allah ka kashe mu akan wanga aiki. Yan agajinmu da ka ƙoƙari, wasu tun da la'asar ni ga wani yaro nace to kai na zaka cin abinci, yace an gama wa'azin ya zo gida. Allah ka saka muku da alkhairi, Allah ka sanya muku ikhlasi cikin wanga aiki naku, yanzu in aka zo aljanna ina gaba kuna biye. Shugaban sunna Bonfere, Allah ya saka ma da alheri, ya taho da shi da tawagate daga wuri mai nisa can ƙarshen Sokoto, Allah shi mai sheku gida lahiya. Duk wanda ya zo nan, Malam Abdulrahman, radda ni faɗa mai a yi muna sanarwa masallaci ga inda za a wa'azi, ya ce zai yi sanarwa kuma zai zo wa'azi. Gashi ya zo, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya biya duk wanda ya taka rawa, duk wanda ya ji daɗi game da wannan wa'azin, Allah ya saka mai da alkhairi. Malam Hamisu, kai ko ka dage karantar da ɗalibai, yanzu aka fara, ɗalibai za su yi maka kukan kura insha Allah wurin karatu. Allah ya baka ikon karantar da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ka saba. Marigaya duka uwayenmu, Allah ka ji kansu da rahama. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka yi muna albarka gaba ɗai, Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.